66. Imamu Abu Dawud yake cewa haddasana Isma'il ibn Ibrahim al-Hudhali قال حدثنا ابن علية عن يونس عن الحسن عن قيس بن عباد قال, daga Qais ibn Ubad ya ce, qultu li Ali radiyallahu anhu, na ce masa yana Ali Allah yarda da shi, akhbirna an masirika hadha, ka ba mu labari akan tahiyar gada kai wurin yaƙin Siffin. A ahadun ahidahu ilayka rasulullah, shin wani alƙawali ne manzo Allah ya doka da kai akan cewa ka je ka yaƙi wayannan mutane? Am ra'ayin ra'aita, shin ko wani ra'ayi ne ijtihadin ka ne nuna maka? Faqala, sai ce ma ahida ilayya rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi shay'in, manzo Allah bai yi min wani alƙawalin koyi ba, manzo Allah bai yi wata yarjejeniya da ni ba cewa idan haka ta faru in je in yaƙi su Muawiya. Walakinahu ra'ayun ra'aitu, sai dai kawai ra'ayi ne ni ga ya dace in yi wannan abin. Saboda haka kenan yanzu idan mun duba duk matsala ce ta ijtihadi. Shi Muawiya yana da ayar da ya riƙe da nasosan shi aka ijtihadin shi, sai na Ali shi ma ijtihadi ne, wanda kuma hadisi ya tabbata a cikin wannan Sahih Bukhari. Wannan Sahih Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ijtahada al-hakimu fa asaba falahu ajrani wa idza ijtahada fa akhta'a falahu ajrun wahid. Idan shugaba, dukkanin shugabanni ne, Muawiya shugaba ne, Ali shugaba ne, dukkanin su malamai ne, Muawiya malami ne, Aliyu malami ne, ko cikin malamai masu ba da fatawa kamar yadda Imam Suyuti ya kawo a cikin littafin Tadribur Rawi, sharhi ne na Taqrib wa Taysir li ma'rifati Sunan al-Bashir an-Nadhir, sharhin at-Taqrib na Imam an-Nawawi, cewa Muawiya yana daga cikin malaman sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin waɗanda ke ba da fatawa a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga kenan Aliyu malami ne, Muawiya malami ne, Muawiya shugaba ne, Aliyu shugaba ne, dukkan su sun yi ijtihadi. Sai manzo Allah ce wanda ya ijtihadi yayi daidai yana da lada guda biyu. Ba mu kokonto, ba mu shakku, sayyidina Aliyu ijtihadin shi shine ya zama daidai bisa ga Muawiya, kamar yadda za mu zo mu kawo hadisai. Ina fatar muna gane. Muawiya ya yi ijtihadi ya kuskure, saboda haka sai a bashi lada nawa? A bashi lada guda. Aliyu ya ijtihadi ya yi daidai, sai a bashi mi? Sai a bashi lada biyu. Wannan matsala ce ta ijtihadi ga duk mutumin da yake son adalci kuma wanda yake so gaskiya a cikin rayuwar shi. Ga hadisi nan ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari, inda za mu tabbatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da alfi'atul bagiya musulmai ne ba kahirai ba ne. Ina fatar muna gane. Idan dan Ashabul Kahfi ya ce muku manzon Allah ce kahirai ne, sai ku ce mai ina, a duk cikin hadisai ba inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka rawaito da isnadi ingantacce, domin mu matsalan mu kenan mu Ahlus sunna. Kamar yadda wani babban malami yake cewa al-isnadu min ad-dini walau al-isnadu laqala man sha'a ma sha, shine Abdullahi ibn Mubarak. Cewa al-isnadi yana daga cikin addini. Imam Muslim ya kawo wannan a cikin muqaddima ta Sahih Muslim, gashi nan cewa al-isnadu min ad-dini walau al-isnadu laqala man sha'a ma sha. Isnadi yana daga cikin addini, inda babu isnadi da kowa ya faɗi abin da ya ga dama. Haka kuma wani malami yake cewa inna hadha al-ilma dinun fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Lalle wannan ilimi na hadisi, idan ka kawo hadisi a ce baka labari shin sika ne ko da ifi ne, to addini ne. Saboda haka ku yi taka tsantsan, ku yi sauna, ku duba, ku buɗe idanunku ku ga suwa ya kamata ku karɓi mi karɓi addinin ku gare su. Saboda haka ga hadisai za mu karanta a cikin Bukhari cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa alfi'atul bagiya musulmai ne ba kahirai ne ba. Mun karanta aya, to yanzu za mu sake karanta hadisan manzon Allah. Imam Bukhari ya kawo hadisi na 3608. Imam al-Bukhari ya ce haddathana al-Hakam bin Nafi' qala haddathana Shu'aib an az-Zuhri qala akhbarani Abu Salamata anna Aba Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la taqumu as-sa'atu, manzo Allah ya ce al-qiyama ba za ta tashi ba hatta ya qatatila fi'atani, har sai an samu jama'a guda biyu za su yi yaƙi da awahuma wahidatun, dukkanin su da awasu guda. Ga wannan Fathul Bari ne na Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala. Ibn Hajar Allah ya ji kanshi da rahama. Gashi wannan Fathul Bari ne na Ibn Hajar, Allah ya ji kanshi da rahama. Gashi za mu zo mu yi bayanai da Ibn Hajar ya cewa waɗanda ake nuhi shine wa jama'an Muawiya da jama'ar Sayyidina Ali shi ake ni. Alkiyama ba za ta tashi ba sai an samu jama'a guda biyu na musulmai sun yi yaƙi, amma kuma dukkaninsu da awarsu guda, dukkaninsu musulmai na. Ina fatar muna gane. Ga kuma hadisi 3609. Imam al-Bukhari ya ce haddathani Abdullah ibn Muhammad قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن حمام عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تقوم الساعة، القيامة بذات تاشي حتى يقتتل فئتان، هسي أنسى جماعة guda biyu za su yaƙi, fa yakunu bainahuma maqtalatun azimatun, za a samu yaƙi mai girma tsakaninsu.
Da'awahuma wahidatun, amma kuma da'awarsu dukkan su guda ce. Kaga manzo Allah bai ce wa'yan ga kahirai ne, wa'yan ga musulmai. Manzo Allah duk ya tabbatar.